Ƙasar Mali ta samu nasara na sheƙe 'yan bindiga, ana maganan sama da 1,500 a birnin Sévaré na ƙasar Mali. Wato bayan kai wasu hare-hare da 'yan bindigan suka yi a biranen Bamako, Gao, Kidal da Sévaré, wanda gwamnatin Mali ta bar 'yan bindigan suka yi tafiya aƙalla kilomita wurin 5 ba tare da wani barazana ko wani abu ba, sanda suka haɗu wuri ɗaya, sannan rundunar sojan Mali ta kai musu farmaki, kusan ta sheƙe, ana maganan kusan gaba ɗayansu, 'yan kaɗan ne suka tsira. Wanda hare-haren da 'yan bindigan ma suka kai a biranen Bamako, wanda har ana tunanin ma juyin mulki za a yi ma gwamnatin shugaba Assimi Goita na ƙasar Mali ɗin, wanda yanzu rundunar sojojin Mali ta ce komai da komai yana ƙarƙashin ikonta, ba a samu wani matsalan tsaro ba. Daman barazanar tsaro da ake fama da shi a yankin Sahel da sauran ƙasashen yammacin Afirka yana daga cikin damuwa da ake da shi, har da Najeriya da arewacin Najeriya, akan halin 'yan bindiga da ake ciki a halin yanzu. Kuma ni a tunani na, binciken ma da na yi, har da rufe mashigan Hormuz da batu na tattalin arziki yanzu zai ƙara haddasa batun matsalar tsaron nan, saboda magana na makamashi da ake ciki a yankuna da dama na duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Wani addu'a ko fata za ku ma rundunar sojan ƙasar Mali akan nasarar da ta samu, kuma wani shawara za ku ba su? Kuma mu sa ƙasarmu na Najeriya addu'a akan halin da muke ciki a koda yaushe. Na gode. Sakataren kula da harkokin tsaro na koli na ƙasar Iran kuma mai baiwa shugaban addini na ƙasar Iran shawara kan harkokin tsaro, wato Muhammad Bakir Zulkadar, ya bayyana cewa a yanzu haka ƙasar Iran ta tanaji makamai masu cin dogon zango fiye da wanda ta yi amfani da su a yaƙin da aka yi a baya-bayan nan. Ta kuma tanaji makamai masu mugun haɗari wanda wasu bata ma yi amfani da su ba, wasu a yanzu ne za ta yi amfani da su. Sannan kuma ya ce sun ƙera wasu makamai guda biyar wanda a tsarin sun samu daman samun fasaha ne daga ƙasar Amurka da Isra'ila akan makaman da aka wurgo musu da basu fashe ba suka ɗauke su. Muhammad Bakir Zulkadar ya ce tsarinsu na ƙera makamai ba abin da ya sauya kuma ba abin da ya ja baya, kuma duk ma'aikatan makamansu na ƙera makamai suna aiki tsaf. Ya ce duk inda Amurka ta ce ta rusa da Isra'ila wai inda ake kera makamai, daman sun aje wurin ne kawai na hoto na nuna cewa nan ne kamfanonin da suke kera makamai, amma ba nan bane na gaskiya. Ya ce wannan karan duniya za ta ƙara tabbatar da waye Iran akan ba da mamakin da ta yi a baya. Na samu wannan bayanin a Press TV da Almayadin English da Almanara. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kuma Muhammad Bakir Zulkadar ya ce duk kwamandojin sojin ƙasar Iran a shirye suke a gaɓar ruwan Iran da duk yankunan Iran don kare martaban ƙasansu. Wannan ba abu bane na a tsaya ma a yarjejeniya a kai, ba zai yiwu ba. Na gode. Ministan harkokin wajen Iran, wato Sayyid Abbas Araghchi, zai yi wani gagarumin tafiya zuwa birnin Islamabad na ƙasar Pakistan, sannan kuma zai je birnin Muscat na ƙasar Oman, sannan zai je birnin Moscow na ƙasar Rasha. Wato ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ɗin ta ce zai yi wannan ziyarce-ziyarcen ne saboda zuwa da ƙoƙarin tattauna harkokin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya da hanyoyin da za a magance zaman tankiya tsakanin Iran da sauran ƙasashen duniya. Wato ma'aikatar harkokin wajen na Iran ta ce ba wai Abbas Araghchi zai je ƙasar Pakistan don tattaunawa akan tsagaita wuta bane na Amurka. A'a, wannan an shirya ne akan zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya, ba batun tsagaita wuta da ƙasar Amurka ba. Saboda ƙasar Iran ta ce ba za ta zauna zaman sulhu da Amurka ba muddin Amurka ta ci gaba da ikirarin cewa ta yi blocking ko kuma ta sa shinge a shige da fice na ruwayen ƙasar Iran. Shine har yanzu a matsayin da suke kenan. Za a yi zama ne na tattaunawa hulɗa na zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya, ba a kan batun Amurka ba. Kafafen yaɗa labarai da dama na duniya sun ruwaito wannan. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai sauƙi, data mai arha, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode.
Wani shawara za ku ba mu Iran da Amurka akan zaman lafiya a yanayin nan da ake ciki? Kuma wani shawara za ku bayar akan yanayin yadda za a samu mafita akan halin dai ɗin dai da ake ciki? Mu kafa mu ta ba